Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Ai ka saba nan ba. Domin wannan yarinyar duk kyan nan naka kare kake gani, ta gagara aure.
Kamar ya? Duk wannan kyan nata?
Bayan wannan kyan nata ma, mahaifinta mai kuɗi ne, ya mutu ya bar mata dukiya. Amma duk da tarin dukiyar da take da shi da wannan kyan da kake gani, aure ya gagare ta.
Amma wannan yarinyar waye babanta?
Wani attajiri ne, ya rasu. Sunansa Alhaji Musa Mai Tabarma.
Alhaji Musa Mai Tabarma?
Ƙwarai kuwa.
Yanzu kuna nufin yana da ya wadda ta ƙi auruwa?
Yana da ita.
Alhaki kuikuyo, duk abin da za ka yi mara kyau ka riƙa tuna zuri'arka. Wataƙila sai iya bin wannan zuri'ar taka a saka wa shi wanda ka cuta.
Baba, wai ka san su ne haka?
Ƙwarai kuwa, babanta Musa Mai Tabarma ya yi cin amana ga wata yarinya tun tana ƙarama, ba irin zaluncin da bai mata ba irin na soyayya, ya wahalar da ita. Saboda wannan zaluncin wannan yarinya take ta addu'a, Allah kuma ya karɓi addu'arta, ashe ya faɗa kan ƴarsa. Na tabbata wannan dalilin ya sa ƴarsa ta shiga wannan masifar ko take samun rayuwa mai kunci a tare da ita don ya kuntata wa ƴar wani. Kuma idan ba a magance wannan matsalar tata ba, to wallahi yarinyar da ya ta aure. Duk wanda zai fito ya auri wannan yarinyar, na tabbata sai wata matsala ta shiga, saboda shi ma ya jefa wasu 'yar mutane a cikin matsala. Hau, Allah kai ne Allah. Saboda haƙƙin zaluncin da yawa wannan yarinyar Ininiya, shi ma Allah ya jarrabe shi da wannan masifa. Don na tabbata bakin Ininiya ne ya faɗa kanta.
Duk inda kake Allah ya sa kana cikin masifa. Duk wani abin da ya shafe ka Allah ya lalata shi, Allah ya wulaƙanta shi, Allah ya yanke bayanka, Allah ya lalata bayanka, ya hana zuri'anka zaman lafiya. Allah ya lalata zuri'anka, ya hana ta samun yaɗuwa. Allah ya sa rayuwar 'ya'yanka mata ta ƙare musu a gida. Allah ya haɗa su da jarabawan butulci da cin amana daga maza. Allah ya hana su samun farin cikin rayuwar aure.
Baba Iniya, zauna, zauna, zauna. Wannan wace iriyar addu'a ce haka? Lafiya kuwa?
Wannan kaɗan ne daga cikin masifun da wasu maza ya kamata su fuskanta.
Shi wannan ɗin waye? Me ya haɗa ki da shi haka?
Zan faɗa miki labarin wata rana.
Ciwon da yake jikina ya kai matakin da sai dai kawai Allah ya yi ikonsa, ba dai likita ba. Kada ka cire rai da samun sauƙi daga Allah. Saboda Allah bai saukar da wata cuta a duniya ba, ba tare da ya saukar da maganinta ba. Mutuwa ma tana iya kasancewa sauƙi na ciwuka da yawa. Ina so in roƙe ka wata alfarma. Faɗi alfarmar ko mece ce zan yi maka. Ina so ka ci gaba da alaƙa da ita har zuwa lokacin da zan warke. Eh? Na'ima wata mace ce mai raunannen zuciya. Idan aka bata tazara kuma yana iya faruwa.
Mariya, haƙuri zaki, Allah ya ji kan Dr. Haƙuri zaki, Allah ya ji kansa.
Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, ki yi haƙuri, addu'a za mu
Allah ya sa bakin wahala kenan. Allah ya yafe masa.
Ai mutuwar Dr. Hashim ya shafi kowa a cikin mu.
Wallahi idan na kalle ka Uncle Doctor nake tunani. Ko yanzu Uncle Doctor ya mutu? Kuma ni ce sanadiyar mutuwarsa saboda ciwon zuciyar da na sa masa?
Shi yasa yanzu na zo domin maye miki gurbinsa.
Ai gurbin ido ba ido ba ne.
Duk wanda ya ce soyayya gaskiya ne, to ƙarya yake yi, kowaye.
Allura cikin
Amma ban da soyayyar Allah da ma'aiki.
Melesi, yanzu kina zaune kina kallon ta ba za ki ɗauki mataki a kai ba?
Mama, uwar mijina ce ba.
To uwar miji uwarki ce?
Lalle dai kam ba uwa ba ce. Ni na tabbatar da haka. Babukas, tsaya ka ci abinci, Hajiya ki ce masa ya ci abinci. Babuka, Hajiya ki ce masa ya ci.
Tunda maganar ta kawai kake ji ai. Buɗe bakin. Ga ni nan zuwa.
Na saki Na'imatu, ba zan iya ci gaba da zama da ita ba. Ga takardarta da Allah a kai wa iyayenta.
Maina, me yayi zafi haka kai wannan saki?
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Don na tabbata bakin innuniya ne ya faɗa kanta.
Duk.